Rasaki, ko a ce Abdulrazaki, wani jarumi ne a cikin shirin nan na Daɗin Kowa wanda ake gabatarwa a tashar Arewa 24. Da yawa mutane ba su san Rasaki sunansa na gaskiya ba, to sunansa Usman Muhammad. Wancan sunan ya fito da shi ne a cikin shirin. To da yawa mutane, kasancewar matakin da ya taka a shirin na kasancewarsa ɗan shaye-shaye ƙaura-ƙaura, mutane suna yi masa kallon haka a cewa kamar haka yake a gaske. To gaskiya ba haka ba ne a gaske. Rasaki mutum ne kamar kowa, yanda kuke ganin yana ciccije baki a cikin shirin, to a gaske ba haka yake ba. Kamar yadda kowa ya sani, duk wanda ya zo harkar sana'ar fim yakan bi umarnin darakta, role ɗin da darakta ya bashi, idan aka ga ya hau shi, to shine abin da zai yi. Rasaki yana sa manyan kaya, yana sa doguwar riga, riga da wando, har da babbar riga a wani lokacin, kamar yadda za ku gan shi a nan gaba. To amma abin takaicin da ya damu Rasaki, mutane wasu ko ganinsa suka yi a gari sai a dinga ga ɗan iskan nan na shirin cikin Daɗin Kowa. To ba haka ba ne, yanzu kalli Rasaki cikin babbar riga kamar wani sabon ango. Rasaki yana da mu'amala da mutane sosai kamar yadda kowa yake yi a gari, ba kamar yadda ake ganinsa a cikin shirin Daɗin Kowa ba. Da yawa jarumai suna yin ƙorafin ya kamata mutane su dinga musu adalci, su dinga sanin cewa fa abin da ake kallo a cikin talabishin wannan fa shiryawa aka yi, ba ana nuna exactly irin mutumin da ya hau wannan role ɗin ba ne. Shi shirin fim yana nuna saƙo ne ga mutanen gari cewa ga yanda wasu mutanen gari suke. Tabbas Rasaki, ganin yadda hotunansa suka nuna, kalli a nan, ba alamun wannan daba-daba ko zara ko wani abu makamancin haka. Tabbas to ya kamata masu kallon fina-finai a gane a dinga yi wa su waɗanda suke kasancewa a cikin fina-finan adalci da kuma kyautata zato. Ga Rasaki nan kuna ganinsa a cikin shiga ta jallabiya, na kuma a cikin shiga ta doguwar riga har da hula zanna buka. Nan ma ka gan shi cikin doguwar rigarsa da dai makamantan haka. Amma dai Rasaki gaye ne sosai kuma niga ne. Ku yi subscribe.